Assalamu alaikum al'umman Najeriya, sunana Mubarak Ɗan Amana, ni ne ciyaman na Arewa Youth Media Forum. Ina so in kira ga al'umman Najeriya, ko in ce musamman ma al'umman arewacin Najeriya, kai al'umman arewacin Najeriya ma da ku nake yi matasa. Matasa, ƙalubalenku kuma a hirɗinku. Ku tashi daga baccin da kuke yi, ya kamata mu farka, mu san menene ya kamata mu yi don ceto wannan yanki namu na arewacin Najeriya daga halin ƙunci da masifa da bala'i da aka jefa mu a ciki. Kar mu manta, mun rasa abubuwa da yawa a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Ba mu da wasu shugabanni masu kishin al'umma a Najeriya. Ba mu da waɗanda muke taƙama da su, waɗanda za mu sa su a gaba, mu ce ku ne yau za ku ƙwato mana 'yancinmu da hakkinmu da aka zalunce mu. Kowa ya koma ta kanshi yake yi. Anya rayuwar nan za ta yi mana kyau mu ci gaba da tafiya a haka? Ya kamata mu san abin da ke mana ciwo a cikin jikinmu. Kar mu manta da cewa ilimin da aka ba shugabanninmu da suke kai yanzu da tarbiyyar da aka ba su ba shi suke ba al'umma ba. Babu wadda yake matsayin gwamna a yau a Najeriya ko matsayin shugaban ƙasa a Najeriya ko matsayin ɗan majalisa a Najeriya, dukkansu 'ya'ya ne ba na kowa ba. Waɗancan magabatan suka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari don su zama mutane. Sun yi karatu cikin sauƙi, sun yi karatu cikin salama, sun yi karatu cikin darajar shi. Amma a yau a gabanka, a kan idonka za a cire kuɗi mai tarin yawa a ce ɓangaren ilimi za a taimaka. Kana kallo sai dai wasu su amfana da kuɗin, ya zama harkar kasuwanci. Muna kallo aka rushe mana harkar noma. Noman nan kar mu manta da shi aka haƙo ma'adanan ƙasa, da shi aka haƙo man fetur na ƙasa, da shi aka gina matatun man fetur na ƙasa. To yau noman an raba mu da ita. Kana ji kana gani gonan da kakanninka ko iyayenka suka bar maka na gado, ƙiri-ƙiri ka bar ma wasu suke amfanuwa da gonan, saboda kai idan ka je kama ka za a yi, saboda ƙasar babu tsaro a cikinta. To ina kake tunanin za a yi? Abincin da za ka ci ya fara maka wahalar nomawa? To ta ina za ka samu abin da za ka sa a cikin jikinka? Anya wata rana aka cigaba da tafiya a haka? Anya mutane ba suna cikin gida za su dinga mutuwa ba? Ya kamata fa mu gane wannan abun. Sa'an nan kuma harkan sufuri da ake yi da harkan fatauci duk an daina shi saboda gwamnati ta cire tallafinta a ciki. To ina kake, me ake so a yi? Kullum man fetur sai ƙara tsada yake yi. Kullum abinci sai ƙara hawa yake yi. Kullum masifun yau daban na gobe daban. An yi Boko Haramun a baya, yanzu an dawo an yi 'yan bandit. A'a, anya wannan makoman ko mun ɗauko hanyar makoma mai kyau? Ya kamata mu gane, mu san ina muka dosa. Kakanninmu da iyayenmu sun gyara bayansu ko bayansu ta yi kyau. Mu ga mu muna cikin wahala tsundum. In fa ba ku sani ba, ku sani yau mafi yawancin mutanen da ke mutuwa, duk da cewa lokacinsu ya yi, amma akwai sanadi. Mafi yawanci wallahi yunwa ke kashe su. Ka sanya ma cikinka abin da bai kamata ka sa ba saboda dai ka ji dama-dama a cikinka. Wani ya wuni bai ci abinci ba. Anya wannan ba kwa tunanin abin da zai iya fuskanta a gaba? Ya kamata fa mu gane. Ya kamata idan za mu yi hankali, mu yi hankali. Kar ka zo a dinga gaya maka cewa wane da wane za su gyara Najeriya, kai kuma ka shantake a gefe. Yau ko mutum ne ya zo yana neman ƙuri'unka, gaya mai ƙa'idarka, gaya mai salon yadda abubuwa suke. Kai matasa, ku zo mu yi gyaran Najeriya. Shi ne zai fi mana arziki. Idan muka zo muka gyara, za mu samu shugabanni na gari da ikon Allah. Don haka mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah Ubangiji ya mana gudunmawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk wanda bai san ci gaban Najeriya, Allah muna roƙonka don girmanka, don girman zatinka. Allah ka yi mana maganin shi kafin awa 44. Allah ka taimake mu. Idan za a gyara kawai a gyara. Allah ya sa mu dace.